Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 16 na marubuciya Rahama Kabir. Habib cikin tashin hankali suka ɗauki Batul suka nufi asibitin ɗan tsoho da ita. Ko da suka isa emergency aka wuce da ita, likitoci biyu da sauran nurses suka shiga aikin ceto rayuwarta. Habib da mahaifiyarsu tare da 'yan uwansa duk suna tsaye a wajen. Hankalinsu in yayi dubu to ya tashi. Rashida kuwa ta fita ta kira namba Halima yayar Batul. Ta sanar da ita halin da ake ciki don dama suna da lambar juna saboda wani group na kasuwanci da Batul ta haɗa su. Da suka gama wayar sai ta dawo ciki ta samu gefe ta zauna tana addu'ar Allah ya ba wa Batul lafiya da juriyar ɗaukan ƙaddara. Halima kuwa cikin damuwa ta kira mijinta ta sanar masa za ta asibiti. Da labarin komai ya ce ta tafi, sannan ya yi wa Batul addu'ar samun lafiya. Cikin sauri ta shirya ta fito, a hanya ta kira yayansu Alhassan ta ce ya faɗa wasu baba. Ko da ta iso asibitin su Umman Habib wuƙi-wuƙi suka yi da ido suna kallon ta suka gaisa. Kana ta samu kusa da Rashida ta zauna. Can gidan su Batul Alhassan ya shigo gida ya ƙwala wa maman su kira ta fito daga ɗaki ita da kaka. Sai ya shiga sanar da su saƙon Halima. Ya dukko ta soma salati tana cewa Batula fa bata daɗe da fita ba. Maman Zina makociyarsu ta kira ta kan ta je su yi magana. To ita ce dai yanzu Halima ta kira ni ta ce tana asibitin ɗan tsoho. Alhaji Allah ya ba ta lafiya, ka sanar da babanku kuwa? Ya ce eh, na kira shi a waya ya ce zai biya asibitin yanzu. Dama ya fita zuwa gidan Alhaji Mamman. Ya ce to shi kenan mama, ko za mu je tare mu shirya mu wuce. Ta ce ba inda zani don ba ni da kuɗin mota, in kuma za ki biya min na motar to sai mu je, cewar kaka iya. Ya duk wata ce ba ta da shi, ita ma canjin da ke hannunta ba zai ishe ta ba. Wata roro kazar maiya dama alhakin Hibba ke tambayar Batul, cewar kaka cikin masifa ta koma ɗaki tana sababi amma ba su bi ta kanta ba. Ya duk ta shiga ɗaki ta shirya sauri-sauri ta fito suka haɗa hanya ita da Alhassan suka tafi asibitin. Hansahu ba ta nan don tun safiya ta fita yawonta. Kusan lokaci ɗaya baba da siya dukko suka isa asibitin. Alhassan ya kira Halima akan sun iso ina ne ɗakin da Batul take. Ta yi masu kwatance ta ce in sun tambayi emergency za a nuna musu. Ko da suka iso kunya ce ta rufe Umman Habib ganin iyayen Batul, sai yanzu take ganin ba su kyauta wa Batul ba da ba su sanar da ita auren ba. Gashi su ne sanadin saka ta a cikin wannan halin. Bayan sun gaggaisa ne baba yake cewa me ya faru ne Batul ɗin ta faɗi? Ni ban san fitar ta ba dan na fita da wuri. Ga ta nan Rashida ita ce ta kira ta a waya akan ta zo, ita za mu tambaya, cewar ya dukku. Rashida ta ɗago idonta da suka yi ja saboda kuka ta kasa magana. Alhassan ya ce cikin ɗaura fuska, Malama ki mana bayani, me yasa kika kira Batul? Na kira ta ne domin na faɗa mata yau ne aka ɗaura wa Habib aure. Na kai ta gidan su Habib ne don ta ga zahiri, shine ta yanke jiki ta faɗi saboda damuwa. Habib ɗin ne ya ƙara aure, aure fa kika ce, cewar ya dukko cikin mamaki. Habib dai matsawa ya can ciki ya kasa ma juyowa ya kalle su. Umma ita ce ta yi jarumta ta ce ku yi haƙuri, abin ne ya zo bagatatan shi ya sa ba a faɗa ba. Amma muna da niyyar sanar da ku sai dai mun bari a yi addu'ar 40 ɗin Hibba. Amma wallahi ba ku da imani, ba ku da mutunci ko kaɗan. Ku rasa lokacin da Habib zai ƙara aure sai wannan lokacin da muke cikin alhinin rasuwar Hibba. Allah ya kyauta ya kuma saka wa Batul wannan zaluncin da kuka yi mata, cewar Halima cikin fushi kamar za ta mari Umma da duka don tana maganar tana nuna ta da yatsa.
Salamatu ta yunkuro za ta bata amsa, sai ga likitoci sun fito suna cire hand glove ɗinsu da ta fita daga likitan da ke kula da sashen. Gaba ɗaya suka nufi likitan, suka zagaye shi suna rige-rigen tambayarsa jikin Batul. Likitan ya dube su da kyau kana ya soma magana cikin kulawa. Mun yi iya bincikenmu mun gano ta samu bugun zuciya wanda shi ne ya haifar mata da fitar jini ta hanci da baki. Sannan gaba ɗayanmu musulmai ne, mun yarda da kaddara mai kyau ko akasinta, kuma dukkan mai rai mamaci ne. Domin yin iya ƙoƙari don ceto rayuwarta, amma mun kasa. Allah ya karɓa abarsa. Wani irin cakuma Habib ya kai wa likitan yana zazzaro ido tare da cewa, ƙarya kake yi, ta ya za ka ce Batul ta mutu, sai dai in mutuwar wasa ce ba na gaske ba. Likita ya ce, wallahi ta rasu, don haka zan rubuta muku sallama ku ɗauki gawarta. Wani irin bugawa ƙirjin Habib ya yi wanda ya ji shi har tsakiyar bayansa. Ya zare hannunsa daga jikin likita kamar an zare masa laka. Numfashinsa ya ji yana yi masa wuyar fita, sai kawai ya yanke jiki ya faɗi a sume. Su Baba suna ta salati da tasbihi cikin matsanancin tashin hankali. Rashida ta tsuguna a ƙasa tare da ɗaura hannu a kai tana kwarma ihun kuka. Ya Dukko kuwa zama ta yi tana salati, jikinta babu inda baya rawa. Halima kuwa kuka take kamar ranta zai fita. Amma Umma kam ji ta yi kamar ana caccaka mata allura a tsakiyar kanta, wanda hakan ke nuna hawan jininta ya tashi. Su Salamatu su ma kuka suke yi, sun rufa a kan Habib suna jijjiga shi tare da kiran sunan shi. Yaya Alhassan shi ma ya kasa daurewa, hawaye kawai yake fitarwa, yana jin wani ƙuna a ran shi tare da alwashin ɗaukar fansar ran ɗan uwansa. An kashe Hibba bayan an yi mata fyaɗe, gashi kuma su Habib sun yi sanadin mutuwar Batul saboda son zuciya irin nasu. Ya miƙe cikin zafin nama ya nufi kan Habib da ke kwance a sume, ya shiga kai masa duka iya ƙarfinsa. Yadda kuka kashe ta da baƙin cikin ku, wallahi sai na yi ajalin ku, yana faɗa yana kai masa duka. Baba da Yadikko suka yi kan shi suka kama shi yana turjewa tare da kundumawa su Umma ashar, yana alwashin shi ma sai ya kashe Habib. Da ƙyar suka fitar da shi daga ɗakin yana kuka sosai, ya tsuguna a waje yana tunanin yadda zai gayyato abokansa 'yan daba su ɗauki fansar mutuwar Batul. Waye ya kashe Hibba? Da gaske Batul tana mutuwa? Da ya makomar auren Saratu da Habib? Namir yana rayuwa kuwa? Kuma ya makomar aurensa da Safina? Wane mataki su Hajiya za su ɗauka a kan Safina? Safina tana yin nadama kuwa? Ana yin auren Amira da Namir kuwa? Ya wannan takaddama mai cike da ruɗani za ta kasance? Za mu samu duka wannan amsoshin a ci gaban wannan labari mai suna Alhaki. Ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu kamar yadda kuke biyo mu daki-daki a kowane labari idan muka kawo muku shi. Da fatan za mu yi tafiya mai inganci. Kada dai ku manta, wannan labari ya samu rubutu ne daga fasihiyar marubuciya Rahama Kabir. Al'amarin Habib sai da likita ya taimaka mashi kafin ya farfaɗo. Tunawa da abin da yake faruwa ya saka shi fashewa da kuka yana cewa, don Allah likita ka ceto ran Batul, wallahi na tabbatar alhakinta ba zai bar ruhina ya samu salama ba. Ka yi haƙuri ka yarda cewar mutuwa gaskiya ce, ba a ƙarya da ita, a yanzu addu'a take buƙata, shi ne abin da likita ya faɗa mai. Likita yana faɗin haka ya wuce. Habib ya zauna a kana ya sauko daga kan gado da aka kwantar da shi. Ya fito, Salamatu tana biye da shi, suka zo inda ɗakin da Batul ke ciki. Baba ya gama ciko-cikon cike komai na ɗaukar gawa Har an ba su damar ɗaukar ta. Baba ya kalli Habib yana cewa, "Haƙuri za mu haɗu mu, haka Allah ya tsara. Yanzu ka kira motar da za ta ɗauke ta, sai a maida ta gidanta, a yi mata komai a can tunda da aurenta." Habib ya gyaɗa kai yana jin wani zafi a zuciyarsa, da na sani ya gama cika masa zuciya, ji yake yi dama bai yarda da auren Saratu ba, da duk haka ba ta faru ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samu motar da za ta ɗauki Batul, aka saka ta a ciki aka wuce da gawar zuwa gidanta. Kafin su iso, mutanen unguwa sun haɗu a ƙofar gida, kowa ka gani hankalinsa a mugun tashi. Habib ya buɗe gida aka shiga da Batul cikin falonsu, aka kwantar a sabon kafet da ya saya musu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka samu likafani, turare da kayan da za a yi wa Batul amfani da su wajen kintsa ta. Wata malamar makarantar su Batul da ke unguwar ita ce ta zo don yi mata wanka. Sai Habib da Yaduko su ne a ɗakin. Aka kawo ruwan zafi daga gidan Mama Uwale, aka haɗa ruwan wanka aka fara shirya ta. Baba ya hana a kira Maman Batul saboda lamarin yana da girma sosai, bai dace ta kuma jin mutuwar Batul kwatsam ba kamar yadda aka faɗa mata na yi ba. Ya ce sai an kai ta an dawo, da kanshi zai kira babban yayanta ya faɗa mashi, sai ya isar da saƙon a gidansu. Sai da ya kira 'yan uwansa da kowa wanda ya dace ya ji a nan cikin gari. Nan da nan jama'ar Annabi suka taru, daga mata har maza. Kaf dangin su Batul da ke Rigasa sun hallaro. Hatta Hansa'u mutuwar Batul ya ɗaga mata hankali, don tare da kaka iya suka zo. Kaka kuwa kuka take tana rerawa kamar wata ƙaramar yarinya. A gaskiya mutuwar Batul ta yi matuƙar taɓa kowa, don kuwa hatta 'yan uwanta maza sun kasa danne kukansu. Haka aka gama shirya Batul aka fito da ita tsakar gida cikin makara. Maza a waje suna ta alwala har da mata da ke cikin gida, kowanne yana ƙoƙarin a yi sallar Batul da shi. Habib bakinsa ya bushe saboda damuwa, ya kasa samun sukuni, dan nan da nan rama ya nuna a fuskarsa, sai zaro ido yake yi saboda matsanancin firgici. Sai da kowa ya gama hallara kafin aka ce a fito da gawar Batul za a yi mata sallah. Nan Umma mahaifiyar Habib ta matso gabanta ta tsuguna tana matsanancin kuka. "Batul, ki yafe mana, ba mu taɓa zaton lamarin zai kai haka ba. Da ban saka Habib ya ƙara auren nan ba, hakika mun zalunce ki. Dan Allah ki gafarce mu Batul. Allah ya ji kanki da rahama, ya gafarta miki, ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki. Wallahi Batul ba za ta taɓa yafe muku zaluncin da kuka yi mata ba, Allah ya isa tsakaninmu da ku azzalumai. Saboda rashin imani mun rasa Hibba ta dalilin an kashe ta, amma ba ku duba haka ba kuka bar Habib ya yi aure a cikin wannan rantsin baƙin cikin da muke ciki. Gashi cin amanar ku ya kashe mana Batul." Cewar Halima tana rusa kuka, ya duk ta taso. "Wallahi Batul ba za ta taɓa yafe muku zaluncin da kuka yi mata ba, Allah ya isa tsakaninmu da ku azzalumai. Saboda rashin imani mun rasa Hibba ta dalilin an kashe ta, amma ba ku duba haka ba kuka bar Habib ya yi aure a cikin wannan rantsin baƙin cikin da muke ciki. Gashi cin amanar ku ya kashe mana Batul." Cewar Halima tana rusa kuka, ya duk ta taso. "Halima, kar na sake jin bakinki, yanzu ba lokacin mayar da magana ba ne, tunda mai iko da Batul ya karɓi abinsa, fatan mu Allah ya sa mutuwa ta zame mata hutu." Ta faɗa haka kana ta tsuguna ta soma koro mata addu'a tana yi tana hawaye. Kaka kuwa kasa zuwa ta yi, sai kuka take kamar za ta shiɗe. Haka dai ‘yan uwa suka dinga zuwa suna mata addu'a har sai da Baba ya shigo yana cewa ya isa haka kafin ya saka su Alhassan Suka ɗauko ta suka fitar da ita ƙofar gida, wanda mutane sun cika wajen ba masaka tsinke. Daga nan mata su ma suka fita suka bi sahun maza a baya aka sallaci Batul. Kana aka gama aka saka ta a motar ɗaukar gawa aka wuce da ita zuwa makabarta. A lokacin ne kaka ta fasa ihu tana surutai marasa kan gado wanda tuni ta rasa kuzarinta ta yanke jiki ta faɗi. Nan take Fa'iza ma ta faɗi, aljanu ta faɗi aljanunta suka tashi. Rashida ita ma ta faɗi don fa masu aljanu suka dinga zubewa a ƙasa. Gida ya rikici ana ta ihu da surutai. Ga maza sun riga sun wuce, sai matan da ke da ilimi ne suka jajirce wajen yi masa addu'o'i da tofin addu'a har aka samu na wasu suka lafa. Al'amarin Namir kuwa, Hajiya ta samu Abba a ɗakinsa yana ƙoƙarin rage kayan jikin shi ya shiga wanka. Ganin Hajiya tana kuka ya tsaya yana tambayar ta cike da tashin hankali. Hajiya ta kasa yin magana sai kama hannunsa ta yi ta shiga jansa suka fito. Hankalin Abba ya ƙara mugun tashi, tunaninsa ko Amira ce ta mutu. Sai kuma ya ga saɓanin haka. Dan da suka fito falo yaranta suna zaune suna cin abinci. Anas yana bawa Amira a baki. Su ma kallon Hajiya suke cike da mamakin kukan da take, kuma gashi tana jan hannun Abba suka fita daga falon. Sai duk suka miƙe, Amira ce ke zaune da ido suka raka su cikin tsananin damuwa sai da suka isa wajen motar Abba kafin Hajiya ta ce, "Mu je gidan Namir mu kai shi asibiti. Ya kira ni yana cikin wani mawuyacin hali." Abba bai amsa mata ba sai ya shiga kwalawa direbansa kira, sai gashi ya zo da gudu. Abba ya ce ya bashi key mota, sai ya miƙa mashi ya amsa ya buɗe motar ya shiga. Hajiya da kuma mayafi babu a jikinta ta zaga da sauri ta zauna gefen Abba don ya tada mota ya nufi gidan Namir cikin tashin hankali. Suna isa ƙofar gate ya fakin suka sako suka nufi gate suka buga. Mai gadi ya buɗe, yana ganin su ya ƙara buɗe ƙofar sosai ya matsa yana yi musu sannu da zuwa. Abba ne ya amsa da tuna Hajiya ta yi gaba cikin sauri ta faɗa falon. Warin kashin Namir shi ya fara yi mata iso da azama ta isa inda ta hango shi a kwance ta tsuguna tana jijjiga shi tare da kiran sunan shi da ƙarfi cikin kuka. Sai dai ko motsi baya yi. A haka Abba ya ƙaraso ya same ta. Ya ce cikin damuwa, "Kama shi mu saka shi a mota don a sume yake." Hajiya ta miƙe suka kama shi ba tare da ƙyanƙyamin ƙazantar da ke jikinsa ba suka fitar da shi zuwa bakin gate. Haka suka saka shi a mota suka wuce zuwa asibiti da suke zuwa nan da ke nan unguwar Rimi. Suna isa aka shigar da shi cikin wani ɗaki. Likitan da ke aiki dare ya fara ba shi taimakon gaggawa tare da nurses guda biyu masu duty. Sosai suka ɓata lokaci wajen ba shi taimako har sai da suka samu nasarar dawo da numfashinsa ya shiga sauke shi a hankali kuma zawon ya tsaya. Sai likita ya kira maza suka yi aikin shirya marasa lafiya suka kimtsa Namir suka saka mishi kaya masu jinya. Sai aka sauya mishi ɗaki zuwa wani ɗaki da shi kaɗai. Su Abba suka bi su har aka kama yi masa komai kafin likita ya gama aikinsa ya duba Abba yana cewa, "Guba ya ci mai lalata ciki ta saka zawo, sai dai alhamdulillah mun shawo kan matsalar, zuwa nan da wani lokaci zai warware. Sai dai a kula da abincinsa, a tabbatar da an ba shi wanda yake so, kuma a kula da tsaftar abincin sosai." "Insha Allah za mu kula, amma kana ganin gubar ba za ta lalata mishi kayan cikinsa ba wanda zai jawo mu rasa shi?" Cewar Abba cikin damuwa. Likita ya murmushi yana cewa, "Ba wani mugun guba ba ne, ba wai dai an saka masa, kawai dai an saka masa abinci ya ci gudawa ne, wanda ya hakan ba yana so ya mutu ba ne, kawai dai don wani dalili ne Ƙila na horarwa. Sai dai a kiyaye, sannan ya san inda zai riƙa cin abinci saboda mugu bai da kama. Allah ya kyauta nan gaba ya ba shi lafiya. Suka ce amin, mun gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Amma kana ganin zai jima bai farko ba? Cewar Hajiya. Zai iya farkawa daga yanzu zuwa wani lokaci. Idan wani abu ya taso ga abin da za ku danna ƙararrawa sanar da mu. Insha Allah za mu zo a kan lokaci, cewar likita. Sai ya fice tare da nurses. Abba ya samu gefen gadon Namir ya zauna ya ƙura masa ido yana jin ba daɗi cikin ransa kafin ya juyo ya duba Hajiya da ke matsar ƙwalla. Da lokacin ba ta dawo daidai ba, tsorace take. Abba ya ce, "Me ya same ki? Me ya ce miki da ya kira ki?" Hajiya ta faɗa masa komai, kana ta ɗaura da cewa, "Alhaji, yarinyar nan wallahi ya kamata a nuna mata iyakarta domin ta wuce gona da iri. Nan ka ce mu yi haƙuri kar mu hukunta ta akan abin da ta yi wa Amira. Saboda zumuncin ko da mahaifinta, gashi ba a je ko'ina ba ta aikata abin da ya fi na Amiran muni. Gaskiya a wannan karan ba zan bar ta ba, sai na ɗauki mataki. Hajiya, mu bi komai a hankali, kar mu yanke hukunci cikin fushi. Ai ni ba zan bar wannan lamari ba, dole mu ɗauki matakin da ya kamata tunda ba ta da hankali. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.